بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da karatu da muke yi cikin fahimtar hukunce-hukunce na gaɓoɓi. Za mu tashi ne game da muna karatu ne har yanzu akan gaba ta farko, wacce ita ce ciki, wacce manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa tana daga cikin abin da mutane da yawa za su shiga wuta a dalilin ma'ana wato ainihin cikinsu. Sun ci haram, sun ci abin da Allah madaukakin sarki bai halalta ba da wato ainihin sauransu hakan. Yau za mu tashi kan al-ma'kulatu minan nabatat, abin da ake ci daga tsirrai, abin da ake ci daga tsirrai. Wa yahillu aklun nabatati kal urs, duk abin da ya ce halal ne cin tsirrai, musamman kamar wato ainihin shinkafa, kamar masara, kamar gero, kamar sauran kayan marmari, lemu da abarba da sauransu, kamar dabino, kamar da sauran kwarrai, duk waɗannan akan wato ainihin ci su, babu wato wani ishkali ma'ana a cikinsu hakan nan. Ya ce Anas ɗan Malik ya rawaito cewa wani khayyat, wani mutumi wadda yake taila, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'a, ya gayyaci manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wani abincin da ya girka. Qala Anas fa dhahabtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila dhalika at-ta'am, ya ce sai na tafi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan abincin. Fa qarraba ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khubzan min sha'ir, sai ya gabatar wa manzo sallallahu alaihi wasallam da biredi da aka yi shi na alkama, wa maraqan, da wato ainihin miya, fihi dubba, akwai wato ainihin kabewa a ciki, wa qadid, da nau'i na nama. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan, kaga ya ci ma'ana gurasa da aka yi da alkama, ya kuma ci wannan kuma alkama tsina daga cikin tsirrai, hakanan ya ci kabewa wadda na daga cikin tsirrai hakan nan. Qala wa yahrumu aklu an-nabatati allati tamahhada dararuha, duk wani abin da ke tsirowa daga ƙasa idan an san cewa ba shi da wani amfani sai dai cutarwa, to wannan haramun ne cin sa hakan nan. Aw kana dararuhu akbar, ko kuma cutarwarsa shine mafi girma, yana da amfani kaɗan amma cuta da ke ciki yana da yawan gaske. Ya ce misalin wannan kasumum, kamar duk abin da ya tsiro daga ƙasa aka gane cewa wannan guba ne, wannan guba ce, na iya cutar da mutum, na iya halakar da mutum, na iya kashe mutum, to ba a cin irin waɗannan. Duk abin da yake guba ne haramun ne cin wannan abin. Cikin hadisi na Abi Huraira ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa fi nari jahannam. Duk mutumin da ya jefa kansa daga saman wani dutse, ya faɗar da kansa da gangan, ya faɗo ya mutu, to za a masa azaba cikin gidan wuta na jahannama, khalidan mukhalladan fiha. Wa man tahassa summan faqatala nafsa, duk mutumin da ya kurɓi guba, ya kurɓi ma'ana guba, ya kashe kansa, to zai tashi ranar gobe kiyama da gubarsa a hannunsa, yana kurɓa amma ko yana jin ciwon da ake ji, amma ba zai taɓa wato ainihin mutuwa hakan nan ba, kuma zai saura ciki khalidan mukhalladan hakan nan, khalidan mukhalladan. Wannan ya nuna kenan duk abin da za a ci na tsirrai tabbas a tabbata ba guba bane, ba kuma mai cutarwa bane. Hakan nan ma wal mukhaddirat, duk abubuwa da suke iya sanya maye, suke iya canja tsari na jikin mutum, mukhaddirat, abin da zai zama kamar ƙwaya, ko da ko yana daga cikin tsirrai, to ba a cin irin wannan abin, ba a cin sa hakan nan. Abin da ake nufi da ire-iren waɗannan kamar ƙwayoyin, hiya mufattirat wa munashitat, abubuwa ne wadda za su ko su sa mutum kasala, Ya dinga ji wani iri hakan nan, ko kuma nishaɗi fiye da yadda ake wato ainihin zato hakan nan. Sukan ma canja kwakwalwar mutum, su tafi yadda sansancewa na mutum, haka kawai sai a ga yana ta kyalkyalewa da dariya. To ire-iren waɗannan abubuwa da suke mukhaddirat ne, kaya ne na maye, dukkaninsu ba a wato cin su hakan nan, ko da ko tsirrai suke, ganyayyaki ne ko wasu itatuwan ne, duba a wato ainihin cin su hakan nan. To atilu shu'ur, sa mutum bai jin komai, ko a dake shi ma ya zama bai ji hakan nan da sauransu hakan nan. Wa tu'attilu jisma an ada'i wadha'ifi, su hana jiki ma'ana yin ayyukan da ya kamata su wato ainihin yi hakan nan. To irin wannan ƙarshe za ka ga suna ɓata addinin mutum, su ɓata mutunci na mutum, su kuma ma halakar da mutum hakan nan. Hakan nan kuma tsirran da khalatatun najasa, tsirrai ne amma wato ainihin sun cakuɗu da najasa, to su ma hakan nan ba a wato ainihin a cin su, ba a cin su irin wannan hakan nan. Ya zo cikin hadisi na ɗan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: kullu muskirin khamr, duk abin da ke janyo maye to giya ne, wa kullu khamrin haram, duk kuma wani giya haramun ne shi. Saboda haka duk abin da zai janyo maye, ko da ganyayyaki ne hakan nan, ko a ci ko a wannan hakan nan, ko wasu itatuwan ne haka, to wannan haramun ne shi. Har ila yau kuma a hadisin Abi Huraira cikinsa cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza waqa'atil fa'ratu fi samn, ma'ana cewa abin in ya cakuɗu da najasa to ba za a ci shi ba, sai dai an wanke najasar ko an gudan an kawar da shi. Yace idza waqa'atil fa'ratu fi samn, idan wato ainihin bera ta fada cikin kamar mai na mutane, fa in kana jamidan, idan ya kasance ma'ana busasshe ne, to sai a cire, sai a yadda a cire berar da yake mushe ne ya najasta wato man, sai a cire kuma man da yake kewaye da shi wanda yake daskararre ne. Amma in kana ma'iyan fala taqrabu, ya ce idan ko ruwa ruwa ne bai daskare ba, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku kusance shi hakan nan. To wannan ya nuna mana duk abin da ya cakuɗi ya garwayu da najasa ta yadda ba za a iya rabe su ba, to ba za a ci wannan hakan nan ba. Ala wa yahrumu aklu ma yadurru min aljamadat. Hakanan duk abin da yake shi ba tsiro ba ne, kamar a ce dutse, duk abin da aka san cewa in an ci za a cutu, to fa ba za a ci, bai halalta a ci wannan abin. Don manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sai yana cewa la darara wa la dirar, babu cuta babu kuma cutarwa. Nan maluma suna cewa kal hajari, kamar dutse, wa turab, a ce akwai ƙasa da mutum in mutum ya ci zai cutu, to ba a cin wannan. Wattin, ko tabo, in an ci za a cutu, to ba a cin wannan. Wa yajuzu aklu ma fihi manfa'a, amma kuma akwai abin da yake akwai amfani cikinsa, kamar kanwa, gishiri da sauransu, daidai gwargwadon wato a buƙata ta mutane ana iya cin wannan hakan nan. To wannan abin da ya shafi a cin a tsirrai da kuma cin abin da suke a nabatat hakan nan. Sa'annan abu na gaba shine abin daga cikin abin da ake yi da ciki har yanzu shine shan abin sha. Ana shan abin na sha hakan nan. Shi ma hakan nan ya ce yajibu ala muslimi an yashraba al-halal at-tayyib idza tawaqqafat hayatuhu ala shurbihi. Shi ma abin shan hawa hawa ne hukuncinsa. Akwai lokacin da zai zama dole mutum ya sha abin sha. In ya zama na cewa in bai sha ba zai mutu, to dole ya sha. Tunda Allah ya madauyin sarki ya ce da mu la tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kashe kawo kanku. Sa'annan kuma akwai abin shan ma da ake son mutum ya sha, kamar Zamzam. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ya kwadaita dai zabarar game da shan ruwan Zamzam, ta'amu tu'min wa shifa'u, kuma wato ainihin abinci ne, sa'annan kuma shifa waraka ne hakan nan. To wannan shi. Sa'annan kuma akwai lokacin da zai zama mutum mubah ne ya sha ruwa hakan nan ba tare da an ce a haramun ba ne ko wannan. Akwai lokacin da zai zama kuma mutum haramun ne ya sha hakan nan in yana azumi ko yana cikin sallah almisali, to mutum ba zai wato ainihin sha wani abin sha a wannan ba. Qala wa yundabu istinanan bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqwiyatan ala al-ibada. Shan abin sha in mutum yana son yayi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam to zai zama mandubi. In yana son ya sha ne domin ya zama ya samu daɗin ƙarfi wajen yi wa Allah madaukakin sarki bauta hakan nan, ya sha abin da ba haramun ba, to babu laifi cikin wannan hakan.
Ana kuma kyamatar mutum ya sha abin sha bacin cikinsa ya riga ya cika fam hakan nan hakan nan. Kuma haramun ne mutum ya sha yana sallah ko mutum ya sha yana cikin gininsa na azuminsa hakan nan. Za mu takaita a nan tare da fatan za ku biyo mu domin ci gaba da wannan karatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.